Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. A Kabbala Siyama ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa kamar wani mugun abu bai taɓa faruwa da ita a rayuwarta ba. Haka ta ci gaba da rayuwarta cikin ƙoshin lafiya da kulawar ɗiyarta. Wata rana tana blending ɗin kayan miya har ta gama, ta ɗauki kayan miyar ta ɗora akan gas cooker har ta haɗa komai na sinadarin miya ta yi ta zuba a cikin tukunyar miyar. Sannan ta ɗora tukunyar tuwon semovita. Ci gaba ta yi da kula da aikinta har ta kammala. Tana gamawa ta faɗa bathroom ta yi wankanta, ta yi wa Amatul Rahman wanka tare da saka mata kayan sanyi. Sanya ta ta yi cikin robar wankan jarirai saboda ta iya zama tuntuni bacci. Ta je kicin ta ɗebo abinci ta ci har ta ƙoshi, sannan ta kawo sassanyen ruwa ta sha, har a zuciyarta ta ji sanyi. Falo ta zauna saman kushin tana kallon NTA News. Can ta ji jikinta ya fara yi mata ƙaiƙayi sosai. Tana duba inda yake mata ƙaiƙayi, ta ga wani maruru ya fito har ya ruɓe a jikinta. Sai wani irin shegen wari ke fitowa daga cikin marurun. Hankalin Siyama duk ya tashi sosai, zuciyarta ta girgiza, hawaye masu raɗaɗi suka fara gangarowa daga idanuwanta. Kallon marurun ta ce, "Na bani na lalace ne Siyama, ashe dai ban gama ganin taskun rayuwa ba." Jinginawa ta yi saman kushin tana kuka mai cike da matuƙar tashin hankali da ƙunci a rayuwa. Ta jima sosai zaune sai ga sallamar ya Siraj ya yi mantuwa a cikin ɗakinsa, shine ya dawo ya ɗauka. Kafin ya ƙarasa tsakiyar falon, wani ruɓaɓɓen maruru ya bugi hancinsa. Ya shaƙi warin, ja da baya yayi da sauri ya tsaya a bakin ƙofar ya ce, "Siyama, wannan wanne irin ƙazanta ne? Ke kullum ba kya rabo da shegen fitinannen wari haka, a ina kika taɓa ganin mace ta bar jikinta cikin dauɗa da ƙazanta haka kamar jaka?" Kallon sa Siyama ta yi da sauri cikin matuƙar mamaki a furucinsa. Wani ɗaci da zugi zuciyarta ke mata, muryar ta ƙasa ƙasa tace, "Ni ce jaka? Wai kai me yasa baka da tausayi da tausasa kalamanka zuwa gare ni?" Ya Siraja ya mata kallon wulaƙanci ce, "Eh, bani da tausayi ɗin, baƙar ƙazama. Ki tashi ki fice min daga cikin falon nan, so nake in shigo ciki in ɗauki wasu abubuwan, warin ki ya ishe ni." "Babu inda zan je, idan ba za ka shigo, idan za ka shigo ka shigo, idan ba za ka shigo ba ka koma." Siyama ta faɗa. "Siyama, ki fita ki bani wuri ko yanzu in yi miki mugun wulaƙanci," cewar ya Siraja a harzuƙe. Siyama ta miƙe tsaye ta ɗaure zaninta a baya ta ce, "To zo ka dake ni idan ni jakar ka ce." "Haka kika ce?" Na ce ya Siraj. Ya Siraj ganin ta ƙi barin falon dole yasa ya juya, sannan ya waigo cikin matuƙar haushi da takaici ya ce, "Siyama, tabbas ki rubuta ki ajiye, sai na yi miki hukuncin da ya dace da ke wata rana. Duk abin da zaka yi ka je ka yi, Allah ya fi ka," inji Siyama. Ya Siraj ya tofar da yawo bai ce mata komai ba, direct falon parking lot ya nufa ya shiga motarsa. Tadda motar yayya mai gadi ya wangale masa gate ɗin gidan ya fice daga cikin gidan baki ɗaya. Siyama tana ganin ya bar mata gidan ta ja tsaki ta ce, "Wahalallen banza mijinta ce." Ci gaba da kallon news ta yi cikin damuwa da tunani. Amatullah tana zaune wurin Amatul Rahama wanda take zaune tana ta rusar kukanta, yayin da mahaifiyar tana cikin bathroom tana wanka. Sauri take ta fito daga wanka domin ta san ko za ta kwana tana kuka Amatullah ba za ta ɗauke ta ba. Ita kuma Amatullah ta suku iya sukuwa akan kukan Amatul Rahman da ta dame ta. Haka ne yasa ta daka mata rikitaccen tsawa ta ce, "Ke don uwarki wa mutane shiru, shegiyar yarinya jinin tsiya. Ni na saka uwar taki ta barki zaune a falo da zaki zo ki cika min dodon kunne da kuwa?" A sanadiyar tsawar da Amatullah ta buga mata sai da yasa Amatul Rahman ta rikice ta ɗimauce ta saki ƙara a lokaci guda. Kuka ta ci gaba da yi kamar numfashinta zai ɗauke. Da sassarfa Siyama ta fito daga cikin bathroom ɗaure da tawul. Ta nufi wurin direct, ta nufi falo direct. Tana shiga ta iske Amatullah ta aza kafa ɗaya saman ɗaya cikin isa da nuna gadara. Siyama ta ƙaro sun iya ta ɗauke ta ta jijjiga ta tana lallashi ta, da ƙyar ta samu ta shiru. Shayar da ita ta yi sannan ta kalli Amatullah cikin sanyin murya ta ce mata, "Amatullah, kin ji ƙanwarki tana kuka shine kika ƙi ƙasa ɗaukar ta ki lallashe ta?" Duban wulaƙantacciya ta yi mata ta ce, "Siyama kenan, Amatul Rahama ɗiyarki ce. Shine zaki kira ta da ƙanwata? To ni ba ƙanwata bace, 'yar uba ce wadda muka fito ciki ɗaya da ita, ita ce ƙanwata, ba wannan shegiyar ɗiyar taki mai kama da mushen jaki ba." Siyama tsaye tayi tana mamakin ƙarfin hali da rashin mutunci irin na Amatullah. Imani da mamaki sun yi mata yawa. Kallon da take ko kiftawa ba ta yi, can ta ja numfashi ce, "Amatullah, diyar ta kike kira da shegiya mai kama da mushen jaki? Na ce mata shegiya, ko za ki rama mata ne? Ki zo ki rama mata din." "Ban zan rama mata ba, amma ki sani ɗiyata ba shegiya bace da ubanta." Amatullah ta miƙe tsaye ta ce, "Maganar banza, na ɗauka duka na zaki yanzu nan ki ga aiki da cikawa." Siyama ta ce, "Duk abin da kike yi ki ci gaba, duniya ce, wata rana ba za ki ba. Gobe ma zan yi abin da nake ra'ayi, diyar talakawa kwaruwa," cewar Amatullah. Jifarta da kalmar karuwa da ta har cikin zuciyarta Siyama ta ji matuƙar ciwo da zafi a ranta, amma ta daure bata ce mata komai ba, ta ja kafafunta ta yi cikin room ɗinta, hawaye masu raɗaɗi suna zuba daga idanuwanta, jijiyoyin kanta sun miƙe sun yi ruɗu-ruɗu. Tana shiga cikin ɗakin ta shimfiɗa Amatul Rahman saman gado, ita ma ta kwanta saman gadon tana zubar da ƙwallon zallar takaici. Amatullah zagin Siyama ta ci gaba da yi kamar da tsararta take, har da iyayenta da danginta duk sai ta zage su, ta su bakinta har kumfa yake akan masifa. Sai da ta yi ta gaji sannan ta tsuke bakinta ta yi shiru. Siyama tana zaune tana wanke kayan fitsarin Amatul Rahman tana shanyawa, ci gaba da wankin ta kawai take cikin nutsuwa har ta kammala wankin. Ta shanya saman igiyar shanya, tana gamawa ta wanke hannunta da kafafuwanta sannan ta shiga cikin room ɗinta kai tsaye. Iske Amatul Rahman ta yi zaune tana Tsirgar kuka ga majina ya ɓeɓe a fuskarta. Sanya hannu ta yi ta ɗauke ta tana jijjigar ta da lallashinta tana cewa, "Yi shiru Amatu mama, ki daina kuka, kin ji ni na tafi na barki ko?" Ta ce kokar kuka kawai take can ta yi ajiyar zuciya tare da mannewa a jikin mamanta. Shafa ta Siyama ta ci gaba da yi cike da tsantsar ƙaunarta da tausayinta. Ganin ta yi shiru ta daina kuka yasa ta shiga cikin bathroom ta yi wanka tas, sannan ta yi mata wanka tas, sannan ta goyo ta a bayanta. Kayan shafa ta ɗauko ta shafe mata jiki, sanya mata tufafin da ta yi masu kyau, sannan ta zaunar da ita saman bed. Ita ma ta faɗa bathroom ta yi wanka shaf shaf. Fitowa ta yi ta shafa lotion masu kamshi cikin wardrobe, ta ciro lace ɗinta black and white ta sanya. Gama shiryawa take da wuya ta zauna wurin Amatu Rahman, sai wata take yi mata. Ita kuma tana ɓangalar dariya sosai. Turo ƙofar room ɗin aka yi, haka ne yasa Siyama ta waigo, tana waigowa idanuwanta suka faɗa cikin na Yasrat. Kallon juna suka yi na tsawon mintuna, sannan Siyama ta kauda kanta a gefe saboda ita idan tana kallon sa takan tuna da irin abubuwan da yake mata marasa daɗi. Cikin tafiyarsa ta mazantaka ya ƙaraso ya zauna saman kujerar da ke kallon ta da ke fuskantar mirror. Ganin Siyama ko kallonsa ba ta son ya sa shi ya buɗe baki ya ce, "Diya, kin wuni lafiya?" "Lafiya ƙalau nake," tace ba tare da ta waigo shi ba. Ya Siraji ya muskuta ya ce, "Masha Allah, dama haka nake son ji. Ni yanzu zan fita, ko akwai abin da kuke buƙata?" "Babu abin da nake buƙata a yanzu, kawai dai ina neman izinin ka in je gidanmu," in ji Siyama cikin sanyin murya. Gyara zaman sa yayi yana kallon bayanta ya ce, "Na baki izini Siyama, amma juyo ki kalle ni ki gaya min dalilin da yasa kike son zuwa gida." "Ziyara kawai zan kai musu." "Amma nace ki juyo ko?" "Ni in juyo in yi maka me? Ki kallo ni, ki kalle ni, so nake mu wata magana da ki." "Ba zan juyo ba, duk abin da zaka faɗa ka faɗa, ina sauraron ka," ta faɗa da ƙarfin hali cikin hargowa. Ganin irin tsawar da Siyama ta daka masa sai da ya ji gaban sa yayi mummunan faɗuwa, zuciyarsa ta girgiza, hankalinsa ya dugunzuma sosai. Muryarsa tana rawa ce masa, "Siyama, ni kike doka wa tsawa?" "An doka maka tsawa," ta faɗa cikin babbar murya. Juyo da fuskarsa ta yi kallon sa, ya Siraji yana kallon fuskar ta Siyama sai da ya zabura da ƙarfi. Rudewa da ɗimaucewa a lokaci guda saboda halittar jikin Siyama gaba ɗaya ta jan sagamanni. Idanuwanta sun yi jawur kamar wuta, gashin kanta ya miƙe tsaye yayi kamar ƙahonni. Bakinta sai hayaƙi yake fitowa, haƙora sun yi zaƙo-zaƙo, jikinta gaba ɗaya gashi ya lulluɓe sa. Kallon ya Siraji ta yi ta bushe da mahaukaciyar dariya ta ce, "Yau sai na kashe ka na kuma binne gawarka a cikin gidan nan." Jikin ya Siraji ya dinga rawa da makarkatar tsoro, ji yake kamar ya zura da gudu, amma ɗimuwa da rikicewa ya sa ya kasa cewa komai. "Ki yi haƙuri Siyama, don Allah kada ki kashe ni." Ci gaba da tunkaro wurinsa ta yi ta ce, Babu ragowa tsakanina da kai." Ta sake fashewa da wani rikitaccen dariya wanda a sanadiyar haka sai da turarukan da kwalabe suka dinga faɗowa ƙasa suna fashewa. Ɗakin gaba ɗaya ya dinga rawa da girgiza kamar zai kife, hankalinsa ya ƙara tashi, zuciyarsa ta tsinke, so yake ya shammace ta ya gudu, amma ina, ya ga ta lura duk da wani motsinsa. Ƙara isowa ta kusa da gare sa ta kawo masa wawura, ya kauce cikin zafin nama da juriya akan yanda ya ga tana neman yi masa illa. Ganin ba ta samu nasara ba yasa ta sake kawo masa tafka ta zako zakon faratunta masu kama da kibiya. Kaucewa ya sake, hannunta ya bugi iska, aiko nan da nan ya ga ta harzuka tare da sokowa, jijiyoyin kanta suka tashi ruɗu-ruɗu. Amfani ta da sihirin tsafi ta turo masa bakin hayaki. Kaucewa ya samu ya shammace ta, ya tunkuɗe ta, ya faɗi ƙasa tim, ta faɗi ƙasa tim. Kanta ya bugi tiles da ke malale a jikin ɗakin gwam. Kafin ta miƙe tsaye ya samu ya fice daga cikin ɗakin da sauri tare da sanya sakata. Yana fita Siyama ta kama birgima kamar mahaukaciya da kuwace kuwace a cikin room ɗinta. Jikinta sai mazari da rikida yake yi, wani irin baƙin hayaƙi ne ke fita daga cikin jikinta. Bakinta jini kore kore yake fitowa, baƙar guguwa da turuƙin hayaƙi ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Fas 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 kawai kake tashi. Kunamai suka bullo daga cikin ƙasa suka yi mata ƙawanya. Hayaƙi sai da ya gama fifita kaf jikinta sannan ta saki gigitacciyar ƙara da razananniyar kuwa, ta dinga shure-shure da iface-iface na tsawon lokaci har ta galabaita ta fita daga cikin hayyacinta. Can na ga ta daina motsi, jikinta ya daskare guri guda kamar cingam, idanuwanta a waje. Idanuwanta gaba ɗaya suna sun ta daɗe kwance cikin mawuyacin halin da bata san a inda take ba. Can na ga hannunta ya fara motsi. Tashi ta yi sannu a hankali ta faɗa bathroom ta yi wanka shaf shaf. A ranta tana mamakin me yasa kwalabenta suka fashe. Fitowa ta yi cikin toilet ɗin ɗaure da towel a jikinta. Kallon kanta ta yi a dressing mirror tana mamakin me yasa ta ga jikinta ya canza. Dole ta kauda komai a zuciyarta ta fara gyara bedroom ɗinta. Fasashin kwalaben ta zuba su a dustbin, sannan ta sanya room freshener, ɗakin ya kama ƙamshi mai daɗi. Ɗaukar Amatu Rahman ta yi ta shayar da ita, sannan ta sanya zanin goyo ta goya a bayanta. Tana gamawa ta ɗauko hijab ɗinta ta sanya tare da rataye handbag ɗinta hannu a jaka hannu. Jawo ƙofar ɗakin ta yi ta rufe room ɗin da Aina'u ke zama. Tana leƙowa ta ga wayan, bata ga kowa ba, sannan ta rufe ɗakin ta nufi parking lot. Direba yana hango ta ya sheko da gudu ya amshi handbag ɗinta tare da buɗe mata bayan motar ya miƙe mata handbag ɗinta. Shiga ya cikin motar tare da danna horn, mai gadi ya wangale musu gate ɗin. Kunna hancin motar sai waje ya saisaita a saman kwalta. Sun fara tafiya ya kunna musu karatun Alƙur'ani mai girma suna saurare. Umma tana zaune tana yankar akaifa yayin da Husna take kai da kawowa a kicin tana dafa abincin rana. Umma sai yankan akaifar ta take tana cewa, "Yau za mu ci girki mai daɗin girkin autana." Husna da ke cikin kicin tana zaune saman kujera ta ce, "Ke ma Umma kin san na ƙware wurin sarrafa abinci kala-kala." Dariya Umma ta ce, "Ba na son cika baki fa, ki bari har ki gama girkin mu ci, idan yayi daɗi na yarda kin iya.
Zai ma yi daɗi Umma sosai. Allah ya sa ɗin zai yi daɗi, zai yi ma Umma, in ji Husna tana dariya. Umma bata sake cewa komai ba, ita ma Husna ci gaba ta yi da aikinta. Sallamar Siyama ta sa Umma ta ɗago kanta tana murmushi. A lokacin ne Husna ta fito da sauri daga cikin kicin tana cewa, "Oyoyo, oyoyo, Anti Siyama, ashe dai ana ganin ki." Tana farin cikin ganin 'yar uwarta. Fuskar Siyama ƙunshe take fara'a da murna sosai.